To wannan zanga-zangan ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Masu yin zanga-zangan nan da wani abu da aka ba su don su kawo wa gwamnatin tarayya kar a zauna lafiya, amma ba gaskiya suke ba. Domin SARS ɗaya ne daga cikin organ na police, kuma ya za a samu mutum ya yi rescue? Annabi Musa alaihi wassalam yana raye, yi aka ji labarin za a kashe shi, mutum ɗaya ne a cikin azzalumai amma ya rescue ɗin, sai ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Ko ba samu ba? An samu wannan ko ba a samu ba? Mutum ɗaya ma cikin azzalumai yayi rana, ko ba haka ba? Mutum ɗaya fa a cikin azzalumai. End of SARS, end of SARS. Mutane suna ihu ka zauna. Abin da ake so shine a dama Najeriya ka a zauna lafiya. Yawwa, wasu ne suka ba da kuɗi don su rusa gwamnati, amma ta ina ya suka shiga jikin SARS. Amma in gaskiya ne, Malam Uthaymin ai malami ne wanda yake ya ga yau ko da ya rasu Allah ji kansa, ya ce babu inda zanga-zanga ta halatta a kowane wuri, ko da shugaban musulmi ne ya ce ai zanga-zanga, to ya yi abu mummuna. Allah ji kamalin Shankiti, Allah gafarta masa, yana cikin shekara ta biyu da rasuwa, ina zuwa wurinsa da ya gani sai ce doktor, haka yake kira na, ya ce kullal amal, ya ce duk abin da za mu yi alaina an na kuna fi tsawila, ya ce ana warware rigima ne akan tebur ba a zanga-zanga ba. Duk wanda ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Sheikh Shinkiti yake tafsiri, yau shekara sabi da rasuwa, in dai mutum ya je ya gani zai ce ya sha faɗan wannan magana, ba a warware rigima da mai da zanga-zanga. Jama'atu za ta bi da Iqamatus Sunna ba ta yadda da zanga-zanga ba. Wanda duk ya shiga zanga-zanga ɗayan uku, in ɗalibi ne ba buɗe makaranta ba, don haka a buɗe makaranta kowa ya koma. Na biyu, ɓaraho ne yana so ya sata. Na uku, yunwa ce ta dami mutane, ya za su yi su yi ɓanna. Wani kuma na huɗu shine ajalinsa ya zo, zai hanya da zai karkansa. Saboda haka Izala ba ta goyon baya, ba ma goyon bayan cutar da sa suka yi in sun yi ma, ba ma goyon bayan da shari'a suka yi, judiciary suka yi, ba mu goyi baya ba, ba ma goyon bayan gwamnati wanda suka cuce, suka yi ha'inci, ba mu yadda ba. Abin da muke cewa shine jiya gwamnan jihar Plateau wannan magana yadda ta kai shi gaban shugaban ƙasa, ya ce ba za mu yadda a zauna a yi wani tunani wanda ba shi da kyau a ƙasar mu ba. Ya ce an ɗora min nauyin jagorancin arewa gaba ɗaya, to ba za mu zo a ce wai daga nan aka dinga rufe hanya ana zagi ana miyagun maganganu. Babu wannan illa abin da mutane kurum suke so, ya za a yi kai a zauna lafiya. To da me za ka ji, da talauci da rashi, ko kuwa mutum ya koma yawon banza? Jama'a, Iraki ta sha da zanga-zanga, Siriya ta sha da zanga-zanga, Somaliya yau shekara 30 ake fama, har yanzu ba shugaban ƙasa guda ɗaya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Sannan Sudan da aka zo aka sa su cikin masifa, sai an ce mutum zai yi neman gas cooking, gas kuka wannan da ake sa masa a filin, aka ce za ka yi tafiya daga nan zuwa Bukur kana bin layi saboda dalilin zanga-zanga. Shin waɗanda duk suke zanga-zanga nan in ka tattara su Waɗanda aka ba su kuɗi, an ce an ba su wasu mutane miliyoyi. To miliyoyin nan, in wani ya ja 10, wani ya ja 5, kai an baka a banza. Sun ci kuɗi sun baka kana badan badama. Kuma ba za su yi nasara ba, ba za su yi nasara ba, domin nasara ai tana ga inda gaskiya take ne. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, wallahi zaman lafiyan nan da muke ciki, ai ba wanda yake musun ana kashe mutane a Najeriya, ba wanda yake musun ana fama da miyagun hanyoyi a Najeriya, ba wanda yake musun ƙasan nan tana buƙata a mata hanyoyi masu kyau. Ko ba mu da buƙata? To in kuma muna da buƙata, shin ashe wai a taru a yi fada a yi rashin kunya shikenan mata ta fito ta sa hijabi ta ce tana fada? Ƙarya ce, ƙarya ce. Ka tambayi mutanen Faransa wahalar da suka sha. Macron, ka tambaye shi abin da ya same shi. Sai da aka yi kusan wata 4 ana zanga-zanga, da ƙyar ya sha, da ƙyar. Wallahi mutum ya hankali. Brainwashing, a wanke maka ƙwaƙwalwa ba a hana ka tunani, wannan kuskure ne. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.